Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Hanifa san ba ta yi wani karin kumallo ba mai daɗi. Duk wani abu da take yi tana yi a tsorace, ganin yadda Nasir ya tsira mata idan sai yana tuhumar ta da su ya sa gaban ta ya tsananta faɗuwa. Simi simi ta miƙe ta fita, duk babu wanda ya damu da fitar ta sai da Amma ta ji motsi kamar ana wanke sa ta yi magana kamar haka. Hanifa, wankin me kike yi da safiyar nan? Madadin ki zo ki yi shirin makaranta sai ki kama wanki. Murya tana rawa ta ce, Amma, hijab ɗina nake wankewa, duk ya ɓaci da fallatsin kwata. Amma ta ce, yau babu zuwa makaranta kenan. Shiru ta yi tana ci gaba da durzar hijab ɗin. Abu ya ce, dole yanzu idan na fita yanzu a shagon Malam Sale na yanko mata yadin hijabai. Na ga duk sun yi karanci. Nasir ya ce, Abba, ka bari zan siyo mata a kasuwa, sun fi sauƙi. Abba ya ce, to masha Allah Nasir, Allah ya yi maka albarka. Duk suke faɗin amin. Suka ci gaba da hirar su. Hanifa na jin su sai da ta tabbatar da ta wanke hijab ɗin sosai sannan ta haƙura ta koma cikin ɗakin ta canza kaya. Ta fito ta zauna a rumfar, ji take yi duk a takure. Nasir ya miƙe ya fita, Hafiz ya bi bayan shi. Mintuna 10 tsakani Amma ta miƙe ta je ta haɗa wa Abu ruwan wanka. Kafin ya miƙe ya bata daga rumfar, Hanifa suka bari ita kaɗai tana ta tunanin abin da ya faru ita da Khalid jiya. Ji ta yi tsigar jikinta duk ta miƙe, wani irin sanyi ya soma shigar ta, tunda uwarta ta haife ta bata taɓa jin sha'awar ɗa namiji ba sai akan Khalid. Sun koyar da kanta ta yi tana jin ruwan hawaye na ƙoƙarin zubo mata, kamar daga sama ta ji muryar Nasir tsaye a kanta. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon sa, ganin irin ta yayi ja yasa ya sassauta muryar shi ya ce, zo mu je, ina son magana da ke. Hanifa ta miƙe ta shiga ɗaki domin ɗauko hijab, shi kuma ya fita ya koma ɗakin su. Cikin hijab ta fita suka ci karo da Abu zai shiga ban ɗaki, ganin ta cikin hijab yasa ya tambaye ta ina za ta je. Murya na rawa ta ce, yayi Nasir ne yake kira na. Abu ya saki wani murmushi na jin daɗi ya ce, ki je gurin shi kin ji ko, Allah ya yi muku albarka. A hankali ta ce amin sannan ta wuce. Abu kuwa cikin zuciyar shi yake tunanin yaran sun soma kulawa da junansu, dama abin da yake so kenan. Hamdala yayi cikin zuciyarsa ya shiga ban ɗakin, bakinsa ɗauke da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana. Nasir na zaune shi kaɗai a ɗakin. Hanifa ta shiga ta sallama, ya nuna mata gurin zama, yana kallon ta cikin nazari ya ce, Hanifa, jiya ina kika je cikin dare ƙarfe 11 na dare? Sun koyar da kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Muryar sai ya kwantar sosai ya ce, kin yi shiru bayan kuma ke ce kika ce idan na rufa miki asiri zaki faɗa min inda kika je. Ki yarda da ni, babu wanda zan faɗa mawa. A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi na minti 2 ta yi ƙasa da kanta ta ce, gidansa Aslamiya na je. Murmushi mai ciwo yayi kafin ya ce, gaskiya ban yarda da wannan maganar taki ba. Jiya fa na ji jikinki yana kamshin turare irin na maza. Ki faɗa min gaskiya kawai. Ranta ya ɗan ɓaci da maganarsa ta ce, yayi Nasir, me kake nufi ne? Sassauta muryar sai ya ce, bana nufin komai da ke sai alkhairi. Ta ce, to ka yarda da maganar da na faɗa maka cewar daga gidan su Hanifa nake. Kai tsaye ya ce, to waye ya fesa miki wannan turaren na jikinki mai mungun kamshi? Hanifa ta ji gabanta ya faɗi, shiru ta yi domin bata da abin cewa. Nasir ya ci gaba da cewa, idan baki faɗa min gaskiya ba to babu shakka yanzu nan zan sanar da Abba abin da yake faruwa. Kuka ta fara yi masa, ta kalle shi tana jin kamar ta gaggaura masa mari, ta ce, to ni na faɗa maka gaskiya ta duk ta ka takura min, me kake so na ce maka ne? Gaskiyar ki san bata samu muhalli a wurina ba, shi yasa nake son ki faɗa min. Shiru ta yi masa tana zumbura baki. Miƙewa yi da sauri yana faɗin, to tunda kin ki bari kawai in je in faɗawa. Kafin ya ƙarasa ta miƙe da sauri ta taru gabansa tana share hawayen fuskar ta tace, wai yayi Nasir, kana so ka haɗa ni da iyaye na ne ko me? Girgiza kansa ta yi yana jin tsananin ƙaunarta cikin zuciyarsa. Ta ce, to shikenan zaka faɗa wa Abu. Ya ce, ai kin ki faɗa min gaskiya ne. Cikin ina ta ce, ka koma ka zauna zan faɗa maka. Kuma ai ya zauna, ita ma ta zauna. Minti 3 tsakanin ta ce, ni fa ba gurin wanda na je kamar yadda kake tunani, kawai yayi Abubakar ne ya aiko kanwar shi Aslami ya jiya wai in zo in ji mashi. Shiru ta yi ta kasa karasawa. Nasir ya ce, kin yi shiru kuma? Wai in zo in ji wannan mawaƙin nan mashahuri wai yana suna. Nasir ya ji wani irin faɗuwar gaba ta rikito masa jin abin da Hanifar take faɗa. A take ya nemi mutu natsuwarsa ya rasa, gwami ya fara zubo masa kamar ba safiya ba. Kallon ta yi idonsa duk sun sauya saboda tashin hankali ya ce, da yake jemi ya yi miki? Abin da nake so kawai ki faɗa min kenan. Gabanta na faɗuwa ta ce, ni babu abin da ya min. Bata ji za ta iya faɗar abin da Khalid ɗin ya yi mata ba. Cikin bacin rai Nasir ya ce, amma kike yin kamshin turaren sa ne zaki raina wa hankali Hanifa? Jin yadda yake ɗaga murya sama yasa ta ɗago kanta da sauri tana kallon sa domin kwata-kwata ba ta so su Abu su ji komai. Ta lura Nasir ɗin kamar baya cikin natsuwar shi. Ni ko nace dole ne ya haukace saboda yana kishin ki. Cikin wani sabuwar tsawar Nasir ya ce, zaki faɗa min abin da kuka yi da shi ko sai na zane ki a gurin nan? Kuka ta sa za ta fita daga ɗakin, yayi saurin tara hanya yana zare mata jajayen idanuwansa. Cikin kuka ta ce, ni ka matsa ka bani hanya na wuce kawai.
Hanifa, ki rufa min asiri don girman Allah, ki riƙe min amanar kanki. Wallahi Hanifa, tun kina zanin goyo Allah ya jarabce ni da tsananin so da ƙaunar ki. Dan Allah kar ki kware min baya Hanifa, kar wani banza a waje ya yaudare ki. Hanifa, ki ji tausayin Abba da Amma da suka tsaya akan ki suka baki tarbiyya, dan Allah kar ki zubar musu da mutunci. Kar ki kunyata sa a idan duniya. Wani irin kallo ta watsa masa tana jin wani irin haushinsa da ya ce yana son ta. Dan na bacin ran da ke taso mata ta yi ta ce, "Yaya Nasir, daga kauye ka ganni a waje cikin dare shine har ka fara zargi na?" Girgiza kansa yana riƙe hannunta guda, ta yi saurin fusgewa ta fita daga ɗakin a fusace. Karo suka ci da Abu ya fito daga wanka, ya ga fuskar ta amurtake kamar mata yi kuka. Jikinsa ne yayi sanyi, ya kira sunanta. Tsayuwa ta yi tana sunkuyar da kanta. Abu ya ce, "Ke da ɗan uwan naki kun fahimci juna ko?" Hanifa gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Shiru ta yi. Abu ya ce, "Ki je, idan na dawo an jima da yamma za mu yi magana da ke." Da sauri ta shige ɗaki, lokacin Amma na kicin. Faɗawa ta yi kan gado ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Ita fa duk yanda za a yi sai dai a yi, amma ba za ta yarda ta auri Nasir ba. San bai yi mata ba, wani ƙato da shi gashi gajere baki da haƙora a bakinsa. Kuka ta yi ta yi kafin ta ji motsin Amma a ɗakin ta yi lif. Amma ta ji tana ce, "Hanifa, fito ki taya ni tsintar shinkafar nan ta yau ma ba ta da tsinta sosai. Allah dai shi sa yaron nan albarka." Hanifa ta san kowa Amma take nufi, Nasir, domin shine yake musu awo a gidan. Shi kuma Hafiz yayi cefane. Wata ran kuma Abu yayi. Shiru ta yi wa Amma da ke magana, ita kuma sai ta yi tunanin ko ta yi bacci ne, sai kawai ta ƙyale ta ta ci gaba da aikinta. Nasir kuwa sai da yi ɗan ƙaramin hauka a ɗakin shi kafin ya samu ya dawo normal. Wannan karan ma duk ya fashe glass ɗin wayarsa wurin kallon pictures ɗin Hanifa da yanda yake matsa wayar a jikinsa. Wanka yana jin wani irin ɗaci a cikin zuciyarsa, babu shakka yarinyar Shek ta sammace shi. Bai taɓa tsammanin zai tsinci kansa a cikin wannan yanayin ba. Dole ya canza shawara, baya tunanin aure ko kaɗan a rayuwarsa, amma tsananin sha'awar yin sex da yarinyar Shek ta haddasa masa yake jin zai iya auren domin buƙatarsa idan ta taso, amma san bai yarda da haihuwa ba. Yana ɗacin rai ya shirya jikinsa tsaf cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya da suka fito masa da siffarsa ta namiji. Ya ɗauki wayarsa mai bala'in tsada wacce ta yi ratsa-ratsa, SIM card ɗin ya cire ya jefar da wayar a gurin, domin shi kam wayar ta tashi daga aiki a wurin shi. Dole yanzu idan ya fita ya siyi wata. Kai tsaye part ɗin Mami ya nufa, shiru falon babu hayaniyar komai. Sama ya nufa kafin ya shiga ɗakin Mami ɗin, ya ji hayaniya na tashi sama-sama. Tsayawa yi bakin ƙofar yana sauraron tashin maganar su maman shi. Ya ji tana kuka tana faɗin, "Har kullum ina ƙara faɗa maka cewa wannan rayuwar da kake ɗora yaron nan a kai ba mai kyau ba ce. Ka kasa ganewa. Abin da nake so in fahimtar da kai anan shine duk irin tarbiyyar da ka bashi to ita zai bawa yaran shi. Ni na zama yar kallo a cikin gidan nan, ko me na faɗa ba a yi, kullum abin da ka sa shi kake yi. Yanzu gashi ka bashi lasisin da zai fita ya yi zina, har faɗa kake yi cewar ya je ya aikata tunda kana da kuɗi. Duk wannan abun ba yanzu nake jiye muku ba, sai nan gaba." Mami ta ƙara shi maganar tana kuka gami da ci gaba da haɗa kayanta. Alhaji Tijjani da ke tsaye kanta yana sakin murmushi cikin isa da ƙasaita gami da izza giyar kuɗi ya ce, "Duk wani abu da kike faɗar shi a banza yake a gurina, abinda na sa kaina shi zan yi. Ke baki isa ki hana ni in ji daɗi na ba, kuma yaro na bai isa ki hana shi abin da yake so ba, don haka ke abin da zaki." Mami ta ci gaba da kuka tana haɗa kayanta. Ta ce, "Zan yi kuwa abin da na yi niyya, domin ba zan iya ci gaba da zama da wani ciwo ya kama ni ba saboda wannan bakin cikin da kake kunsa min." Alhaji Tijjani ya buge babbar rigar sa ya miƙe da niyyar tafiya yana faɗin, "Ki fi ruwa gudu, da kafar ki zaki dawo, domin kin san aure na da ke babu saki." Yana gama faɗin maganar shi ya buɗe ɗakin, karo suka ci da Khalid da ke tsaye hannunsa duk biyun cikin aljihu. Kan sha ƙasa yana tunani, tun da ya taso bai taɓa jin iyayen nasa sun yi faɗa da tashin hankali ba sai yau. Babu shakka ya san ba tun yau ba maman shi tana matuƙar haƙuri da halin dad ɗin shi, domin shi mutum ne mai mungun son kanshi da yawa, gashi da buɗaɗɗen ra'ayi. Nasir ya daga kanshi ya kalli dad ɗin nashi, babu yabo babu fallasa ya bashi hannu suka gaisa. Ya ce, "Dad, me yasa mami ke kuka?" Alhaji Tijjani na murmushi ya ce, "Wai dole sai an yi maka dole kaya aure kan na ce a ƙyale ka shine take kuka har tana ƙoƙarin haɗa kaya za ta yi yaji." Ya mutu fuskar sai ya ce, "Dad, mu je ɗakin mu yi magana kaji." Dad ɗin ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Mu je a gurguje, bana so na makara domin zan yi wasu baki." Ɗakin suka koma, lokacin mami har ta gama haɗa kayanta ta yafa mayafi suka shiga. Khalid ya yi shirin ya yi saurin rungume ta yana rarrashin ta tare da faɗin, "Mami, please stop crying, ki zauna za mu yi magana don Allah, ni ma yanzu na janye ƙudurina na baya, auren nake so." Mami ta ji zuciyarta ta yi sanyi, don haka sai ta koma ta zauna gefen gadon tana soke ajiyar zuciya. Alhaji Tijjani ya kalli Mami da ke sauke ajiyar zuciya murmushi ya kau da kansa daga kanta ya ce, "Tsofai tsofai da ke zaki yaji, abin da baki yi shi da ƙuruciya ba yanzu zaki aikata shi, ke ce baki sani ba. Aure na da ke mutuwa ce za ta raba idan da sabo." Mami ta saba jin ire-iren waɗannan kalaman daga bakinsa. Shi yasa sam ba su yi wani tasiri a zuciyarta ba. Khalid ya kalle shi tare da faɗin, "Da ka yi shiru ka bar maganar dan Allah." Mami ta kalli ɗanta ta ce, "My son, da ni kuma nake cewa ko za ka auri 'yar gidan momin Kamariya, gobe insha Allah za ta zo ma sai ku fahimci juna." Mami, please, dan Allah ki haƙuri ki bar maganar yarinyar nan domin ni san bata yi min ba. Wannan da zuciya take so din ita nake son aura. Mami ta ce, "Shikenan, Allah ya sanya alkhairi, yaushe za ka kawo min ita mu gaisa?" Jai gabansa ya faɗi da jin maganar mami. Sai ya fara tunanin yaushe ma har suka yi sabo da yarinyar da har zai kawo ta gurin mami. Take ya fara tunanin yadda zai bullo wa al'amarin. Zuciyarsa ta ce, "Kana da kuɗi, kai abin da za ka yi ka je gidan ka fara yi masa yayyafin kuɗi, komai istazancin sa idan ya ga naira sai ya watsar, kuɗi su ne kare magana." Kamar ko da yaushe ta fita cikin shirin zuwa makaranta. Amma ta yi mata fatan dawowa lafiya. A natsa take tafiya cikin sababbin uniform ɗinta wanda Nasir ya kawo mata, hatta da niqab ɗinta sabo ne. Gidan su Aslamiya ta shiga a gurguje suka gaisa da babarsu, ko zama bata yi ba Aslamiya ta fito suka tafi. A hanyar sunne ta tafiya Aslamiya ta ce, "Wai Hanifa, ya kuka yi da mashahuri kuwa? Na gano yana tsananin son ki a ƙwayar idonsa." Hanifa ta taɓa bakinta tare da faɗin, "Aslamiya, ki rabu da ni da zancen wannan ɗan iskan, dan Allah ni yanzu addu'a nake Allah ya cire min son shi. Jiya da wani abin ya faru da ni da ke da ya Abubakar ku ne sila, domin da ƙyar na kwaci kaina daga hannunsa, ashe ɗan iska ne." Aslamiya ta ce, "Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ban san abin da zai faru ba kenan, ni ma ya Abubakar ne ya takura min, dole sai na je na kira ki." Hanifa ta ce, "Aslam ya ke ƙawata ce tun ta kuruciya, babu abin da zan ɓoye miki, wallahi ina yi masa so wanda ban san iya adadin sa ba. Amma yanzu bana jin zan iya auren sa tunda hannunsa ya taba na je na tsane shi, yanzu ina gani idan ya kama wata macen ma haka zai yi mata." Aslam ya ta ce, "Dama tuntun nake so ki fahimci cewar shi din ba tsarin ki ba ne, ki yi addu'a Allah ya zaba miki miji mafi alkhairi." Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Insha Allah ƙawata, ki taya ni da addu'a." Suna wannan hirar suka isa makarantar. Tsaf ya shirya da niyyar shiga studio, kasala da sha'awa suka hana shi kwanciya, yi falo yana tunani har mami ta sauko daga sama ta gan shi cikin wani yanayi ta ce, "My son, ya ka kwanta ne? Ka shirya tsaf kuma ka kwanta?" "Mami, kasala nake ji wallahi, ko na shiga studio din babu abin da zan iya yi, ni bacci ma nake ji." Mami ta ce, "To Allah ya sauke my son, amma kar ka yi bacci da yamma." Gida kansa kurum yayi yana limshe ido. Mami ta wuce kicin, ta zo ta fahimci abin da yake damun dan nata. Karfe 6 daidai suka fito daga makarantar, a natsa suke tafiya ba kamar Hanifa da take tafiya kamar wata sarauniya, komai nata a natse. Daidai inda yake fakin din motarsa nan suka ga wata haɗaɗɗiyar mota sabuwa dal. Hanifa ta kauda kanta da sauri ta wuce tana ɗagawa Aslamiya hannu da ta shige gida. Khalid ko yana cikin motar duk ya ga wucewarsu, shi ma bai daɗe da zuwa anguwar ba, yana jiran fitowar Abubakar. Ta miro ɗin motar ya dinga kallon Hanifa yana sauke zazzafar ajiyar zuciya har ya daina ganin ta. A lokacin ne kuma ya koma ya kwanta kamar mara lafiya. Abubakar ya kwankwasa glass ɗin motar ya buɗe masa tare da komawa ya kwanta. Kallon sa Abubakar ɗin yayi tare da faɗin, "Guy, za mu je studio nan ko na kamar kayi laushi?" Idan sa alamshe ya ce, "Abubakar, yarinyar shik ta sammace ni, ta rusa min duk wani tsari na. A da san bana ra'ayin aure, amma a halin yanzu saboda yanda sha'awarsa take taso min, so nake ji zan iya aure yanzu, ita kaɗai nake muradi. Abubakar, kaina duk ya kulle, ban sanya za a yi na bullo wa al'amarin ba." Abubakar ya kalle shi a natse ya ce, "Guy, kana ganin wannan abu zai yiwu kuwa? Na san tuntuni akwai ɗabi'a tsakaninka da yayi Sheik. Ina ganin ka taro wa kanka wata rigimar ne kawai." Limsassun idan sai ya buɗe yana kallon Abubakar ɗin ya ce, "Na sani wallahi, ni duk wannan baya damuna tunda ina da abin da zan toshe masa baki da su, so kawai ita yarinyar ita ce abin jini, kuma ka san da na ba halina ba ne, da tuni an wuce gurin." Dariya Abubakar ya ce, "Baka da matsala da Hani, domin ina da tabbacin cewa ba za ta bijirewa soyayyar ka ba, kawai dama Shek ɗin ne abin dubawa, amma kuma tunda ka yi maganar kuɗi na san komai zai zo da sauƙi." Kiɗin motar ya mika masa ya karɓa yana yar dariya ya ce, "Gaskiya ni ma na yi mamakin hanya tun ba a je ko ina ba ta ci galaba a kanka." Kada sai dan ya matsa fuskar sai yana sakin siririn tsake ce, "Ni fa ba wai santa nake ba, kawai dai ina so in kawar da sha'awar ta ta dame ni, shikenan abin da yasa kaga na matsa in aure ta, ita kuma bata isa ta sa na aikata zina ba." Gida kai Abubakar yayi yana ƙoƙarin kunna motar ya ce, "Gaskiya ne guy, ai Hani ta tsinci dami a kala, Allah ya sa kar ta yi wasa da damar ta." Motar ya ja suka bar anguwar. Hanifa kuwa sakewa ta yi a cikin gida tana taya amma aikace aikace har lokacin sallar magariba. A lokacin Abba ya shigo Gidan da sauri ta miƙe ta je ta karɓi ledar da take hannunsa, tana masa sannu da zuwa. Dafa kanta yana murmushi ce, "Hanifa, Allah ya miki albarka." Amma ta fito daga kicin tana yi masa barka da zuwa, buta ta mika masa domin ta san alwala zai ɗaura kafin yayi komai tun da lokacin sallah ne. Ko da suka shiga studio an haɗa komai, Khalid ya tsaya da niyyar fara waƙar shi muryar shi na rawa, ya gagara nutsuwa, dole ta sa ya matsa daga gurin haɗe da cire abin da ke makale a kunnen shi ya jefar a gurin. Cikin wata katuwar kujera ya zauna ya dafa kansa, cikin damuwa yake mamakin kansa. Wato yanzu yarinyar Shek ba za ta bari yayi abin da yake so ba ko? Why? Abubakar ne ya zo ya dafa kafadar shi tare da faɗin, "Ya ne guy, ka fara abu kuma ka zauna? Please ka sa dauriya cikin zuciyarka mana." A kasalance ya miƙe, Abubakar ɗin ma ya miƙe yana ɗan satar kallon sa, ganin duk yayi wani laushi kamar ba Khalid ɗin da ya sani ba. Namijin duniya muskili mai jan aji, amma ta farar ɗaya soyayya na ƙoƙarin ta komar da shi malalaci. Gashi dai kirikiri ya shiga studio amma ya kasa tsina da komai, ko a cikin mota ma ba wata hirar arziki suke ba. Abubakar ɗin ne mai jin sa magana yana amsawa sama sama. Ƙarfe 9:15 na dare sun shigo anguwar tasu. Bayan sun fito daga motar, Khalid ta ce, "Kira Mafsan ya zo mu je da shi." Abubakar ya fito da wayar sai kira Mafsan ɗin wanda yake shirin tafiya kulab, yana sanye da wasu 'yan iskan kaya. Wando ne iya gwiwa sai ƙaramar riga da ta ɗame shi, ya ɗaura bandana a kansa, gaban rigar da ke jikinsa ko hoton mawaƙin nan ne wato. "Ni gani zan tafi kulab ne yanzu." Abubakar ya ce, "Ka fito kawai, ga mu nan ƙarasowa." Mafsan ya fito daga shagon sai ya kulle can ya hango suna zuwa gurin shi. Suna ƙara ya ba su hannu suka gaisa. Abubakar ya ce, "Gidan ya shiga za mu je." Dariya ya sa yana nuna Khalid ya ce, "Kai, ka shirya wani wulakancin kenan. Haha, yau kuma akan me za mu je masa?" Abubakar ya ce, "Dalla ka natsi malama, neman aure za mu je." A zabura Mafsan yake kallon sa ya ce, "Ban gane neman aure ba, haha." Ya ƙara sakin wata mahaukaciyar dariya. Wani kallo Khalid ɗin ya watsa masa ya ce, "Kai fa tsiyata da kai rashin kamun kai, dubi wata dariya da kake yi, dalla malam mu je mu." Mafsan ya kunshe dariyarsa yana faɗin, "Mu je to, lallai yau zan sha kallo da dariya." Abubakar ya kalle shi a natse ya ce, "Na lura har yanzu baka fahimci inda abin yake ba. Yau fa da wani sabon salo za mu je gidan Yashik ɗin, don Allah ka natsu kar ka yi mana shirme, domin yau ba shine zai kai mu ba." Mafsan ya ce, "Wai don Allah da gaske ne wannan maganar?" Khalid ya ce, "Iko akwai wani aibu ne?" Girgiza kai Mafsan ya ce, "No, kawai dai naga abin ne akwai matsala. Kai ko Abubakar ɗin kun san ko a mafarki shiga ba zai tsaya ya saurare ku da wannan maganar ba, amma dai tunda kun ce za ku je, mu je in raka ku." Tare suka rankai suka nufi gidan kamar zuwan su na farko lokacin da suka je wa Abu ya koya musu ilimin jima'i. Sama yi saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.